Wane ne malami ko menene malanta? Saboda a ƙasar Hausa an samu matsala da tangarɗa ta fahimtar malami. Abinda ƙasashen Hausa suke cewa aka ce malami, sai su ɗauka duk mai wata sana'a ko yake zaune yi wa mutane rubutun sha, ko kuma in an zo da wata magana i buga ƙasa i duba, ko makamancin irin wayannan, to mutane sukan ɗauke shi malami. Shi yasa in aka ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa, har kifi da yake cikin ruwa, yana nema wa malami gafara, sai mutane suna ganin to wancan ma haka yake. To ba irinsu ake magana ba. Malami, shi yasa yau za mu yi magana akan menene malami ɗin, wanda jama'a kansu zai waye, wanda za a dogara da shi, wanda zai fitar da mutane daga cikin rintsi. To shi malami wanda ake kira malami shine wanda a iliminsa akwai abubuwa guda uku. Na farko, ya yi ikhlasi wajen neman sanin, saboda Allah yi ilimi, saboda ya samu ya tsira gobe alkiyama. Sannan abu na biyu, ya yi ilimin abin da zai amfane shi, ba abin da zai cutatar da shi ba, saboda Ƙur'ani ya gaya mana akwai wanda suke ilimi wanda yake cutatarwa. Allah yana ce ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna neman sanin abin da zai cuce su, ba zai amfane su ba. To malami wanda ake kira malami shine wanda ya koyi ilimi na abin da zai masa amfani a duniya, masa amfani a lahira. Sannan siffa ta uku shine ya aiki da abin da ya koya. Wanda ya samu wa'annan abubuwa guda uku shine malami. Sannan kuma a wannan aikin da yake da ilimin, to za a same shi da siffa guda biyu. Ɗaya siffar ita ce taƙawa, ɗaya siffar kuma ita ce ware tsantseni.